An ce ka ce.
Ganin yadda ake ta sukuwar sukar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cewa yana tumurmushe kuɗin 'yan Najeriya, ya sa mataimakin shi Kashim Shettima ya bulle na gaya wa duniya cewa shi bai taɓa ganin mutum mai tsabar tsantseni irin Tinubu ba. Yana mai cewa ai saboda tsantseni hakarin safa Tinubu yake da kwaki da gyaɗa, kuma yana saka agogo ne ƙwaya ɗaya. Da Shettiman ya ce idan dai azaba ce ta dami 'yan Najeriya, su yi haƙuri kawai, kamar ana lokacin haihuwa ne yanzu, dole a ji raɗaɗi. Amma da zaran an karkare tsare-tsaren Tinubun, kowa zai dariya. Sai dai tuna aka ji ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya na gaya wa duniya cewa ai so dubu gara Goodluck Jonathan ma da Bola Ahmad Tinubu. Yana mai cewa idan dai Jonathan zai ƙara taka takara, to shi zai haƙura, ba zai nemi takarar shugaban ƙasa ba.
Ganin kai bara da cafka da zamaman da wani kamfani a ƙasar Sin ya kai ma jiragen fada shugaban ƙasa guda uku da ya ce zai laƙwame su, sakamakon kwanta kwantan kwanta ragi da ke tsakanin shi da gwamnatin jihar Ogun. Gwamnatin tarayya ce dai take tabbatar da cewa ba haka tsarin yake ba, da ka babu dalili da za a tattaga mata jirage guda uku. Sai dai can daga hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC, alkalma da ke nunar da cewa ana ci gaba da matsan shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da wasu kwamishinoni da daraktocin da suka sassabi naira miliyan 90,000 da shugaba Tinubu ya ce a hankaɗawa rage raɗi da alhazai suka samu a hajjin 2024.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, na tafin tafa wa ɗan Masar jan tare Najeriya Kawu Sumaila game da tona asirin koyan da suke karɓa duk watan duniya naira miliyan 20 a matsayin albashi. Da Atiku Abubakar ya ce ko ba komai da ya Kawu Sumailan ya cancanci jinjina, kuma ya tabbatar da duniya cewa kalaman Olusegun Obasanjo kalamai ne na gaskiya, tare da gargaɗin majalisa cewa kar ta girgidin kan ganin ta ɗauki mataki akan Kawu Sumailan. Sai kuma ga Kawu Sumailan ya dawo yana gaya wa duniya cewa shi kanshi Obasanjon da ake ganin kamar ya ba shi kariya, shi ya fara kawo digiri digirin ɗura kuɗi ga 'yan masa lokacin yana shugaban ƙasar wannan ƙasa.
Ganin ɓullar rahoton gwamnatin jihar Kano na cewa masu zanga-zanga sun yi awon gaba da takardun zarge-zargen da ake wa Ganduje. Ganduje ya bulle na tabbatar da cewa dai wannan magana ce ta shanin tashi, amma ba gaskiya ba ce. A daidai lokacin da alkalima ke nunar da cewa da walakin shugaba Tinubu ya karɓe shugabancin jam'iyyar APC a hannun Gandujan, ya hannata mishi ofishin jakadancin Najeriya a wata ƙasa a nahiyar Afirka da aka ce Gandujan yana nunar da nasakal.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Alhamis na 3814 daidai. Da alamu dai hukuncin kotun koli kan gaggauta ganin kowace jiha ta yi zaɓen kanin komi domin sayar da zababben shugaban karamar kuma za a aike kuɗaɗe na ci gaba da shiga kunnuwan jihohin da aka ji jihar Kano da ta ce zaɓe a watan Nuwamba. Ta bulla wannan rana tana tabbatar da duniya cewa duk ɗan takarar shugaban karamar kuma fa naira miliyan 10 zai kawo a matsayin kuɗin siyan takardar sha'awar taka takara a hukumar kula da zaɓen kanin komi ta jihar Kanawa. Yayin da 'yan takarkarin kansiloli kuma za su ba da naira miliyan 5. Da cewar shugaban hukumar zaɓen kanan komi a jihar ta Kanawa, Farfesa Sani Lawal Malumfashi, akwai ma wasu sauran tsare-tsare da ka'idoji na duk wanda zai taka takara domin tabbatar da ba a taka tarko ba. Game da rikita rikitar da tarkirkito cikin jam'iyyar PDP a jihar Benue kuwa, kwamitin da aka kafa don sulhunta rikicin cikin gidan jam'iyyar a jihar ne ya bule na gaya wa duniya cewa zai gaggauta ganin cikin kwanaki 90 da aka bashi don ya ga ya sulhunta gaggan.
Jam'iyyar PDP ya cimma nasara kafin kwanakin su ƙare, idan dai ba ta kuke ba. Shugaban kwamitin sulhun ta 'yan jam'iyyar PDP jihar Benue, Air Vice Marshal Napoleon Ballin, da ya baje bayani ya ce wannan ƙoƙari kawai za a buɗe wuta ne. Amma fa idan ta kai daga-daga, za su iya koma gurin jam'iyyar PDP da a ƙara musu zango, domin tsaffin gwamnonin jihar Benue Gabriel Suswam da Samuel Ortom suna buƙatar isasshen lokaci don ganin sun fahimci juna. Sai dai kuma da alamu ba wai kawai jam'iyyar PDP ke fama da rikicin cikin gida a jihar Benue ba, domin ita kanta jam'iyyar APC na neman kamawa da wuta. Saboda kwanan nan ma sai da aka hangi gwamnan jihar Benue na buge wani yunkurin tara taro na shugabannin jam'iyyar APC a jihar, da ya ce ba wani mahaluki da ya sai kira taron ba tare da an gayyace shi ba. Gwamna Hyacinth Alia ya gaya wa duniya cewa kawai gani yana cewa wai shugabannin jam'iyyar APC sun kira taro a jihar Benue. Shi yasa ya aikiyar sanarwa cewa a gaggauta dakatar da wannan taro, domin bai san da shi ba, kuma babu dalili da jam'iyyar APC za ta kira taro a jihar yana uban jam'iyya ba tare da ya sani ba. Game da maganar tsarin tsarkake tsananin tsamin tsaro a Najeriya, musamman dai dan baiwa manoma damar ganin sun duka gona kuwa, rundunar tsaron tare Najeriya ka tana gaya wa duniya cewa ai ta riga ta girke jami'an tsaro, musamman ma dai a gonakin arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewa ta tsakiyar. Da cewar rundunar tsaron tare Najeriya, wannan tsari ne aka tsatsafo da shi domin tabbatar da 'yan tada kayar baya da 'yan taratsin da ke sace mutane ba su hana manoma noma kuma su kana su girbe abubuwan da suka noma kamar da suka saba yi a shekarun baya ba. Rundunar tsaron ta ce barazanar da ake wa manoma a yankin arewa maso yammacin Najeriya da arewa ta tsakiya fa na cikin abin da ke kawo karfan fanar ƙarancin abinci a Najeriya. Shi yasa rundunar tsaron ta fitar da wannan tsarin da a cewar Major General Edward Buban da ke magana da yawon rundunar tsaron tare Najeriya, wannan tsari ne na tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Su kuwa 'ya'yan jam'iyyar APC arewa ta tsakiyar da suka daɗe suna kiran ganin an kira taro, gaya wa duniya suke cewa sun ji sanarwar cewa shugaban ƙasa Tinubu ya ce a yi taro na dukkanin gaggan jam'iyyar APC a watan gobe, wato watan Satumba, da suka ce suna yi wa Allah godiya. Da cewar ƙungiyar 'ya'yan jam'iyyar APC na arewa ta tsakiya, yanzu dai za su samu damar dire daro na mika kokon baran su albashi ba su damar dafe kujerar shugabancin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Dama dai ana raɗe raɗin saboda irin zuba zunuban da aka yi wa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kanawa da kuma binciken da ake da abubuwan da ke ta bayyana yanzu. Akwai yiwuwar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saka cikin jerin jakadun da za a tura ƙetare, ya zama jakada ko ambasadan Najeriya a wata ƙetaren, ita kuma jam'iyyar a danka wasu. Abin da ya sa wasu rahotanni suka ruwaito shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Ganduje na gunaguni da kunkunin cewa a gaskiya idan aka haka to ba a kyauta mai ba.
Ɗan Najeriya da ya arba da rahoto cewa shugaba Tinubu Najeriyawa ya aika shugaban majalisar dattabai Gosu Lafa biyu da saƙo ya mika wa Gandujan Kanawa cewa tunda dai ya tattago batu na karɓe mar shugabancin jam'iyyar APC, kar a bashi wa gaho ba wani madabi iko da zai dafe. Kuma ga gwamnatin jihar Kano ta tuso shi kan zarge-zarge na kwaimanci, ya je kawai wata ƙasa nahiyar Afirka a matsayin jakada, ya kuma zaɓi ƙasa da yake muradi, wai har Ganduje ya ce a baya muradi. Ta yayi anya. To inda rahoto ya zama dil gaskiya, to shi shugaban ƙasa baya ce ma gashi ka ce a'a. Ma daman ka dafe wani madafin iko a Najeriya Najeriyawa. Domin kuwa idan ka yi mar kankara yana iya yi ma na rodi. Na Najeriya ce shugaban ƙasar Najeriya fa ba shugaban ƙasar waiwai ba ne. Kana cewa ba za ka dafe mukami da ya miƙa ma ba. Yanzu ya cinna ma hukumomi su ci gaba da damar malaka a Najeriya Najeriyawan. Zama dama tsayuwa dama. Ƙarshe ka shiga gaɗin da kai da kanka za ka rinka neman a yi wa shugaban ƙasa rarrashi da lallami ya taimaka ya barka ka miƙe ƙafa ga a Najeriya Najeriyawa. Amma ɗan Najeriya ya ce ko ma menene, a karatu irin na alƙaliman siyasa ana miƙo ofishin jakadancin Gandujan dafe ta zai yi. Domin can ne zai fice ƙasashen ƙetare ya je ya miƙe ƙafa ta yi. Ba tare da ya zo ya sha damƙa na hukumomin yaƙar hanci da rashawan da za su ce dole dole ya daddale bayanai kan zargagunguman zargin miliyan 50,000 ɗin nan na gwamnatin jihar Kano a kai nai da gwaggwa da wasu daga ciki ya aishi ba. Sai dai ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce mai mura shi ke da bajina. Lissafi dai kowa da irin nashi, shi dai ba Najeriya fafutuka ta yaka da tukunya. Allah dai ya sauƙaƙa, in ji ɗan Najeriya.
Ta sai kuma na ƙwariyar garin Kaduna, sakataren gwamnatin jihar Kaduna Dr. Ma'azu Aliyu Mayar aka hanga ya tattara taron manema labaru.
Da ya daddale dalla-dallan bayanai a kai da za a yi rabon takin manoma kyauta da gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna ta fitarwa al'umma. Kamar da yadda aka kaddamar da takin a ralitin da ya ce yanzu da za a bi dalla-dalla don ganin ba a samu matsala wajen rabon wannan taki ba.
Takin nan sai mun nemi wanda za su raka shi. Takin nan sai mun tabbatar da inda za a kai shi. Sai muka ce to, a kowane local government, ita wannan hukuma dama can ta yi abin da take kira Agricultural Redemption Center, wanda idan gwamnati ta yi niyyar taimaka ma mano ko da taki ko da iri ko da wani abu, ga inda za a aji kamun a yi. To kaga in kowane local government akwai redemption center guda uku, muna da local government 23, muna da redemption center 69 ke. Sai muka ce to, maimakon mu ce mu kai takin nan ward ba inda za a aje shi, kuma kun san taki yanzu kuɗi ne, mu ɗauki matakin da kila ba zai kawo takin ya kai ga wanda suke nema ba, gara mu kai shi redemption center. So sai muka ce yanzu daga redemption center ɗin nan za a raba taki gawa ga wanda aka tantance. Ta yaya ta tabbatar cewa wanda aka tantance ne ya zo redemption center ya karɓi taki? So tsarin da muka sa a yi, wanda su suka yi, shine ya kasance akwai tsarin da shi manoman da zai karɓi takin da za a taimaka ya san ran da zai zo ya karɓa. Lokacin da suka rijistirin manoman nan, akwai sunayensu, akwai address ɗinsu, akwai lambar wayarsu, akwai BVN na banki da national identification number. So sai muka umarci shi kada ya ƙara taimaka ma kansa, ya kawo team wanda suke na IT wanda za su taimaka masa a raba message, a aika ma kowane manomi sako. Ana gobe za a ce je ka taki, cewa ana gayyata ka gobe ka je waje kaza ka karɓi taki buhu 2, kuma ka zo da alama ta cewa za ka tabbatar kai ne. To wannan tsarin ya sa ba mu fara yin rabon ran da muka niyyar yi ba. Mun yi niyyar ne mu fara rabon nan ran da aka kaddamar, cewa daga Murtala Square motoci za su tafi redemption centers. But ba mu so mu je mu kai taki redemption center ba mu ma tsara yadda za a tsare shi ba da ran da za a karɓa a sace taki. Shi ne na ce to a dakata, a bar motocin a nan har sai mun tabbatar da mun gama tsari na yadda takin nan zai isa kuma a karɓe shi. So na kira ku ne in wannan bayanin dan a faɗakar da mutane da jama'a cewa kyakkyawan niyyar gwamna tana, amma haƙƙin aiwatar da niyyar tana kan kuma. In amana za mu ɗauka, sai mun yi tsarin da za mu yi iya ƙoƙarin mu tabbatar ƙananan manoman nan da aka ce za su samu takin nan sun samu. Kuma bi iznillahi ta'ala an fara, saboda jiya tun safe har dare muna meeting, muna Murtala Square, mu tabbatar cewa takin nan ya fara tafiya. So jiya mun yi ƙoƙarin tura taki trailer ɗaya ɗaya to redemption centers na local government 15. Yau da safe mun ci gaba na, saboda na san cewa abin nan ba zai yiwu a yi nasararsa ba sai an sa local government. Yau jiya sai na umarnin a kira mun chairman duka na local government, zauna da su, musu bayanin nan, kuma roƙe su su taimaka mana don sa ido a kan raba. Mun zauna wajen awa 1.5 da camomin local government. Cause ba su ji daɗi ba, gani suke su za a ba su raba takin. Muka ba su haƙuri, muka ce wannan abin ba siyasa ba ce, su ma shugabanni ne yanzu, ba 'yan siyasa kawai ba. Tsarin da muka yi tsari ne da muke ƙoƙarin mu tabbatar da adalci da kan cewa wanda ya kamata ya samu daidai gwargwado a ajijancin ya samu. Kuma muna fata insha Allahu abin nan zai fara yau kuma zai ci gaba har sai mun rabar da takin da muke da su.
Sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Dabta Ma'azu Aliyu Mera kenan, lokacin da yake daddale dalla-dallan bayanai na tsare-tsaren da aka tsatsafo da su wajen rabon taki kyauta na gwamnatin gwamna Uba Sanin jihar Kaduna. Da ya ce wannan tsari fa tsari ne da aka fito da shi ba tare da tauye mudu ba, saboda haka ne ya zama wajibi a gaya wa duniya yadda aka tsara tsarin tabbatar da takin ya kai ga manoma.
To sai dai daga bulbular rahoto na wani kamfanin ƙasar Sin da yake janin jakan ƙwace jiragen fada shugaban ƙasa guda uku da cewa yana bin gwamnatin jihar Ogun wasu kuɗaɗe. Sakamakon wani kwantaragi ne da aka ji fada shugaban ƙasa ta ɓulla tana tabbatarwa da wannan kamfani mai suna Zhongshan Pyeongchang Industrial Investment Company Limited cewa maganar sarƙa-sarƙa da sarƙa balbal Ku da jihar Ogun, wannan daban, amma maganar ku ce cewa dole dole za ku tattaki jiragen fada shugaban kasa guda uku fa, wannan ba za mu lamunta ba. Ga wata tarayya ba ku binta bashi, ba da ita ku kai har kalla ba. A daka ga wata jihar Ogun ce za ku ci gaba da bayanai da ita, domin da ita ku kai wannan harƙalla, amma ba da gwamnatin tarayya ba, cewar Bayo Onanuga. Ta dai rahotanni ke nunar da cewa alƙalman kuɗi ne dala miliyan 74,500 aka yi harƙallata tsakanin gwamnatin jihar Ogun da wannan kamfani na ƙasar Sin, amma ƙarshen ƙarshe waɗannan kuɗaɗe suka ƙi biyu, wanda kamfanin ke ganin cewa kawai bari ya dafe jirage uku na fada shugaban ƙasan kurum, ya rage zafi da su kan waɗannan kuɗaɗe da yake zarge-zargen cewa an tattakamar. Sai dai can a gefe guda ita fadar shugaban ƙasar take ƙoƙari wurin kare kadarorin Nigerian jiragen nan guda uku na fadar shugaban ƙasa. A gefe guda ma da ya kuɗaɗe da shugaba Tinubu ya ce a tallafawa mahajjatan bana 2024 da ya ce a rage musu raɗi naira miliyan 90,000 ne. Rahotanni ke nunar da cewa shugaban hukumar jin daɗin alhazan na ƙasa Jalal Arabi da wasu kwamishinoni da daraktoci sun yi waske-waske da katance da waɗannan kuɗi naira miliyan 90,000. Sai dai alƙalima ke nuna da cewa hukumar ICPC ta gano wasu daga cikin waɗannan kuɗaɗe. Kwamishinoni da sakatarori da daraktocin da shugaban ma'aikata sun karɓi dala 4,250 da dala 12,750, wani kuma ya karɓi dala 3,825, wani ya karɓi dala 15,300, inda suka ambula kuɗaɗen da ya kamata a ce an ba su a matsayin jagorori. Da Jalal Arabin da ya kamata a bashi riyal na Saudi Arabia 15,929 ya maida makan shi riyal 50,000. Kwamishinonin da ya kamata a basu dala 15,929 suka maida nasu riyal 40,000. Haka zalika sakataren da ya kamata a basu riyal 14,336 suka maida riyal 30,000. Haka zalika daraktocin da ya kamata a basu riyal 2,550 suka maida shi dala 30,000. Amma dai tun rahotanni kenan da cewa an karɓo riyal 14,098 a wurin kowannensu. Ana kuma ci gaba da tatsan bayanai a wurinsu, domin dai tun rahotanni kenan da cewa sun kacance da wannan kuɗi da shugaba Tinubu ya ce su yi sauwa-sauwa da sauƙaƙa wa alhazan bana a cikin kuɗin naira miliyan 90,000 dai, bayan da bankin Najeriya ta cire naira miliyan 1,764,705,937 da kwabo 62, ta miƙa wa hukumar jin daɗin alhazan naira miliyan 88,235,294,294 da naira 63, inda aka mayar da wannan kuɗi dala miliyan 62,307,164, inda a ƙarshen ƙarshe dai aka mai da kuɗin riyal na Saudiya riyal miliyan 233,527,252 da kwabo 47, inda daga nan jagororin hukumar jin daɗi alhazan ta ƙasa suka ci gaba da kasafin wannan kuɗi da hukumar ICPC sun ta ce tana ci gaba da damƙansu, sannan hankali suna zaro waɗannan kuɗaɗe na mahajjata da suka waskar da su.
To sai dai a gefe guda kuma Kwamar Ɗan Juma Sarkin da ke taka takarar shugabancin jam'iyyar PDP nan a jihar Kaduna ne ya bayyana yana baje bayanan taya murna ga zababbun wakilan jam'iyyar PDP da suka yi nasara a zaɓukan da aka yi. Yana mai cewa tabbas babu ko shakka sun cancanci wannan samun nasara, ta haɗa gaya wa duniya cewa idan ya zama shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kaduna zai amfani da wannan dama wajen tabbatar da ya rungumo nasarori ga jam'iyyar PDP a jihar Kaduna akan waɗanda ta samu a baya.
Ni Comrade Danjuma Bello Sarki, ɗan takarar kujerar shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna. Ina taya sabbin zababbun mambobin kwamitin zartarwa na mazaɓu da na ƙananan hukumomi tare da wakilai na mazaɓu da na ƙasa na musamman jam'iyyar PDP da aka zaɓa murnar nasara. Ko shakka babu kun cancanci samun wannan nasara. Ina muku fatan alheri da kuma kira da ku ba da himma a matsayinku na nagartattun jakadu na jam'iyyarmu ta PDP don yin haɗin gwiwa wajen gina jam'iyyarmu tare da ƙarfafa nasarorin da ake samu a halin yanzu don mu ƙara samun nasara a zaɓuɓɓuka masu zuwa, musamman zaɓuɓɓukan shekara Ta 2027, inda muke fatan samun shigewar gwamnan PDP gidan gwamnatin Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna, da sake lashe kujerunmu na sanatoci uku da muke da su yanzu, da ƙara yawan kujerun 'yan majalisar wakilai na tarayya da na jiha, da ci gaba da baiwa jam'iyyarmu ƙuri'u mafi yawa a zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, domin al'ummarmu su ci gajiyar shugabanci na gari da shan roman demokradiyya da suke buƙata. Bugu da ƙari, yayin da kuma muke shirin aiwatar da shirye-shiryen jam'iyyarmu mai albarka don samar da ingantacciyar shugabanci a jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya, ina tabbatar muku da goyon baya na samun nasara 100%. A halin yanzu da muke shirin zaɓar shugabannai na jiha, ina tabbatar muku da dukkan ƙwarewata na kawo shugabanci na gari da ake buƙata da zai kai jam'iyyarmu ga nasara a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya in an zaɓe ni a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna. Ni ne naku Comrade Danjuma Bello Sarki, ɗan takarar shugabar PDP reshen jihar Kaduna.
Ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Kwamar Ɗanjuma Bello Sarki kenan, lokacin da yake sakin sanar da taya murna ga waɗanda aka zaɓa a matsayin wakilan jam'iyyar PDP na murnar nasarar da suke na lashe zaɓe. Da ya fatan su zama jakadun jam'iyyar PDP na gari tare da tabbatar da duniya cewa zai amfani da gogewar shi wajen ganin ya kawo sabbin sauye-sauye. Shi kuwa tsohon kansilan Kerawa, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka samu tikitin taka takarar komawa takarar kansilan a Kerawan ƙaramar hukumar Igabi, Alhaji Ɗaya Ibrahim Kerawa Keto, ya guje na mai cewa dole yi wa Allah godiya. Sannan ya jinjina wa gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da masar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Ibrahim Zailani akan irin ƙoƙarin da suka yi wajen zaɓo zakakurai ƙarƙashin jagorancin ɗan takarar shugaban karamar hukuma Alhaji Sani Abdul. Na cewar Kerawa, wannan dai abin jinjina ne kuma akwai haske a ƙaramar hukumar Igabi.
Na taso ne in yi ma Allah godiya, in yi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna godiya, da Right Honorable Yusuf Zailani godiya a ƙaramar hukumar Igabi da jihar Kaduna.
Me ya suka maku ne?
Farko sun duba turba irin ta siyasa a jihar Kaduna ga baki ɗaya, sun kowane local government an sa 'yan takarar da suka dace wanda al'umma suke so. Kuma in ka zo kalla karamar hukumar mu na Igabi, mai girma Yusuf Zailani ya kalli karamar hukumar, ya ji tausayin talakawa, ya ji kan talakawa, ya ɗauko ɗan takarar da kowa ke so. In ka ji mutum ya ce bai san wannan ɗan takarar, to farko dai bai san talaka, na biyu bai san ci gaban karamar hukumar Igabi. Kuma Zailani ne ya kalle shi ya ga mai cewa in ya bashi kwangila, Allah ya isa, a je a taimaki talakawa. Wannan abin yayi ne da ƙazin a taimaki ai mutane, a je a yi ayyuka karamar hukumar Igabi. Inda babu aiki a je a yi, inda ba wuta a je a sa wuta, inda babu titi inda za gwamnatin za local government za ta iya yi, a je a yi titi, inda babu gada a je a yi gada.
Amma ana cewa kamar wannan ɗauki ɗora ne, ba ku bari an yi zaɓen fidda gwani ba.
Wa ya fito ba da wa ya fito za ka shanye ɗora? Mun ce a fito a je a sifa muna a zo a buga, saboda ko ba mu ba da ko naira ba wannan takarar aka je primary, wallahi zai ci zaɓe, saboda mutumin kirki ne Sani Abdul, bai da abokin faɗa a karamar kuma Igabi, bai da abokin faɗa a garin su. Duk wanda zaka ji ya buɗe baki yayi magana akai, zaka ji ya ce Allah san barka.
An gama turka-turkan ne da ba ana ta cewa kamar za a cire shi ba.
Ƙarya ne wannan. Duk wanda ka ji ya ce ana wai za a cire shi ko za a sa shi ko za, tun da aka sa shi babu wani magana nau'i na maganan cire shi ko sa shi. Masada ne yan adawa wanda ba za ka iya hana su faɗan magana mare daɗi a duniya ba. Shi makiyinka kullum a duniya yana so ya ji an ce wani abu mare daɗi ya same ka. Amma wannan bawan Allah, tun ran da aka sa shi a takara, kafin a yi mai screening, an zo a mai screening, yanzu ga list yau ya fito, suna yan takara dukkan jihar Kaduna sun fita zuwa yau, shi ne dan takarar mu na karamar hukumar Igabi. Kuma duk wanda ya ce maka ba haka ba ne, to ka je ka sa shi istighfari.
To yanzu ga kunan kuma kanku duk an zazzabo, an ce ga kansiloli, ga ciyamomi, menene mutane za su sa wani bako, tunda wasu duk kun taɓa riƙe mukamin nan ma?
Kowa duk wanda ga ɗauko shi dan waɗin ne. Mai girma Yusuf Zailani, wannan abun da ya mana abu ne, shi sa na fito in mashi godiya, in mai girma gwamna godiya, da dan majalisar mu na Igabi ta Gabas Baban Halima, sun yi abu ne da kakkausan murya don taimakon mutanen karamar hukumar Igabi, don ci gaban karamar hukumar Igabi. Wa'annan mutanen ba abin za mu ci musu sai Allah ya saka musu da alkhairi, sai Allah ya biya su. Wannan bawan Allah Yusuf Zailani, ba abin da za mu ci mashi a duniya illa mu taru mu azumi, mu addu'a, mu mashi addu'a, Allah ya sa gama duniya lafiya. Sakona ina kira ga talakawan Najeriya da jihar Kaduna, don Allah mu nemi zaman lafiya, mu ci gaba da addu'o'in zaman lafiya, mu ci gaba da yin mu shugabannin mu addu'a don zaman lafiyan ƙasar mu da jihar Kaduna da karamar hukumar na Igabi.
Tsohon kansilan Kerawa kuma ɗan takarar kansila a Kerawa a ƙaramar hukumar Igabi ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Ɗayyab Ibrahim Kerawa kenan.
Lokacin da ya keto a guje na mai yi wa Allah godiya ta da jinjina ga gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. Yana mai cewa sun kawo sabbin tsare-tsaren da za su tsame dukkanin damuwar da ke damun al'umma don ganin an samu ci gaba.
To sai dai a gefe guda da ta Allah Umar Gandujan da ke shugabantar APC ne da ya bule na ƙaryata rahoton gwamna Abba Kabiru Yusuf na Kanan da cewa masu zanga-zanga sun barka cikin kotu suka tattagi dukkanin takardu da suke da alaƙa da shari'a zarge-zarge da ake yi wa Gandujan. Da cewan Gandujan dai ba fa dirama ko wasan kwaikwayo muke ba, da aka ya kamata gwamnatin jihar Kano ta fito fili ta faɗi cewa ita ta ɗauki nauyin zanga-zanga, kuma babu yadda za a yi ta gamsar da 'yan Najeriya cewa an tattare takardu na zarge-zarge da ake yi min. Domin a cewan Gandujan dai babu yadda za a ce lauyoyinku ko lauyi na ba su da takardu da suke gaban kuliya. Ba kuma ku da yadda za ku yi ku gamsar da 'yan Najeriya cewa takardun nan ba su a yanar gizo-gizo ko na'ura mai ƙwaƙwalwa. A da aka zargi cewa wai 'yan zanga-zanga sun kwashe takardun ƙara da ake ma. Wannan ƙarya ce tsagwarta, kuma yunƙuri ne na kife wasu bayanai. Da dama dai an tattago bincike ne domin cin zarafi ba tare da ƙwararan hujjoji da za a iya gurfanar da ni ba. A gefe guda kuwa, maganar shugabanci na babban mai shari'a tarayyar ƙasan da Ariwoola zai ajiye madafi ko 22 ga watan Agusta ne. Rahotanni ke nunar da cewa dai yanzu hukumar kola harkokin shari'ar tana kai kawo wurin zaɓin Kudirat Kekere Ekun a matsayin sabuwar babban mai shari'a tarayyar ƙasar nan. Inda hukumar ta zartar da hukunci na aminta da ƙarin wasu alƙalai guda 27 a manyan kotunan wannan ƙasa. Shi dai Ariwoola ya cika shekaru 70 a duniya a 22 ga watan Agusta. Da dolen dole tsari da aiki zai bar madafiko a matsayin babban mai shari'a tare ƙasan da ya zaka dai hukumar kola harkokin shari'a take cewa Kekere Kudirat Ekun ta dafe wannan shugabanci. Sai dai daga can Bauchin Yakubu kuwa, ministan ayyuka Dave Umahi ne da akan gashi yana gani da Sanata Bala Muhammad, gwamnan Bauchi. Da aka ji Umahin yana jinjina al'ummar Bauchin da tabbatar masa da cewa ya kamata su ƙara haƙuri su kuma baiwa shugaba Tinubu goyon baya, nan ba da jima ba zai gyara matsaloli da ƙalubalen da ke damun Najeriya. Domin a cewan Dave Umahin dai babu yadda za a yi wanda bai da lafiya ka ce kawai za ka fara yi mara aiki nan take. Dolen dole ka bashi taimako na gaggawa ya dan fara farfadewa kafin daga bisani a zo a duba shi domin sanin takikanin me ke damun shi. Mun dai karɓi madafi iko ne Najeriya tattalin arzikin ta yana wargaje. Shugaba Tinubu ne da yake kai kawo wurin tada ko waɗan tattalin arzikin da nan ba da jima ba 'yan Najeriya za su yi farin ciki da murna na iri yadda tattalin arzikin Najeriya zai yi kabiri bisa tsare-tsare na shugaba Tinubu masu gayan gaske. Tuni ma dai aka ji ta rundunar sojin Najeriya tana jinjina wa 'yan Najeriya, musamman ma dai yadda alakan su ta kasance da soji a zanga-zangar da ta gudana. Rundunar sojin ta bakin daraktan watsa labarai Edward Buba ta ce dai abin alfahari na dai yadda 'yan Najeriya suka ɗauki soja a lokacin zanga-zanga, suka bai soji goyon baya, suka kuma yi musu fatan alkhairi a lokacin da suke fafutuka na kare rayuka da dukiyar al'umma. Da haka al'ummar Najeriya suke ɗauka al'ummar soja a dukkanin yaƙi da ake da 'yan ta'adda da 'yan bindiga da sauran masu tada taratsi. To fa da an yi maganin wannan matsala cikin gaggawa, domin kuwa soja za su samu bayanai da suke muradi daga al'umma, su kuma yi amfani da shi wurin magance dukkanin matsaloli da al'umma suke fama da shi.
Daga dandalin didimar dakumar Majalisar Tarayyar Najeriya da aka ce tana tattara tarin tulun kwaɗe tana tura mambobin tudu watan duniya a matsayin albashi kuwa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar aka je ya bara yana gaya wa duniya cewa idan ana son adalci to dole ne a jinjinawa ɗan masarjan tarayyar Najeriya jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Sanata Abdulrahman Kawu Sumailan jihar Kanawan da ya fito ya gaya wa duniya gaskiya cewa duk da kirarin da ake cewa albashin 'yan masa dai naira miliyan 1 ne kacal. Shi a gaskiya ya sani albashin shi bai wuce naira miliyan 1 ba, amma duk watan duniya naira miliyan 21 ne suke fada cikin asusun da a cewar Alhaji Atiku Abubakar ya zama wajibi a jinjina wa Kawu Sumailan da ya fito ya bambare bamborin boye-boye don gaya wa duniya gaskiya. Atiku Abubakar ya ce ya zama wajibi kuma a wannan lokaci a ja kunnen shugaban masarjan tare Najeriya Godsluck Akpabio domin kada ya ƙara gangancin ganin ya jingine wannan dan masa Kawu Sumaila da ya faɗa wa duniya gaskiya. Kamar da ya dace Alhaji Atiku Abubakar, irin wannan aka yi wa Sanata Abdul Ningi.
Aka kuma aka yi wa Sanata Ali Ndumen da ya fito ya dire gaskiya aka karɓe mukaman shin. Da Atiku Abubakar ya ce 'yan Najeriya ba za su ƙara bari suna ji suna gani mutumin da ya fito ya faɗi gaskiya kawai a sabule mai mukami ko a dakatar da shi ba. Sai dai kuma Alhaji Atiku Abubakar na tara ƙasa ga Kawu Sumaila ne, sai aka ji Kawu Sumaila kuma na sanar da duniya cewa shi Olusegun Obasanjo da ya fara wannan tone-tone kuma shi ma ya kamata ya duba cikin gida. Domin shi ya fara kawo irin wannan cakwakiyar cikukuyo tarin tilin kuɗaɗen zuwa majalisa. Da Kawu Sumaila da ya daɗe a masa ya ce ya san lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana shugaban ƙasa a wancan lokaci ya dunkulo tarin miliyoyin kuɗaɗe, shi ya fara buɗe wa 'yan masa idanu, inda aka dinga dankara wa 'yan majalisa miliyoyin kuɗin da Kawu Sumaila ya ce ai dai Olusegun Obasanjo shi ya buɗe irin wannan ƙofa ta rungumo tarin kuɗin da aka dinga tura a Masar, kuma yanzu ga abin nan ya riga ya wuce idda ake zanto. Tuni ma da ganin irin cara da cikukuyar cunar fada shugaban ƙasar Najeriya ke ta faman yi game da maganar rashin cire tallafi da kuma dama ga aka ce ana yi a ɓangaren mai, ta jawo mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatiman da ya ɓare yana ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye da ya ce bari gaya wa duniya gaskiya, cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ake gani ba bawan Allah ne da ke da tsabar tsantseni ga tsabar gudun duniyar. Da Kashim Shatiman da ke jirge jawabi a babban birnin tare Abuja a wannan rana, ya ce babban abin da ya bayyana mai haka shine lokacin da ya fara zuwa gidan Bola Ahmed Tinubu, ya ɗauka daga wani tsugeggen gida, kawai sai ya ga wani gida irin tsohon da an daina yin shi tun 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 tuni, wanda Kashim Shettima ya ce shi kanshi gidan da yake da shi lokacin yana gwamna ya fi ƙarfin na Bola Ahmed Tinubu da ya gwamna so biyu, ya yi ɗan masarjan tare Najeriya, kuma yanzu shugaban ƙasa ne. Da Kashim Shettima ya ce kai ba wannan ba ma, hatta na a ɓangaren abinci. Ya san lokacin da suka kwana a gidan Bola Ahmed Tinubu, amma da gari ya waye kowa na cin abinci mai daɗi da mai don morewa, sai kawai aka hangi Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko garin kwaki da gyaɗa, wanda Kashim Shettima ya ce su kawai ya kama ci, ana ji ana gani don gudun duniya. Sannan a ɓangaren sutura, a cewar Kashim Shettima, ai kowa zai iya lura cewa Tinubu bai damu da kwalliya ba, riga zai iya ta maimaita ta, kuma agogo ma ƙwaya ɗaya ke sawa. A cewar Kashim Shettima da ya ce tuntuni ni ina kallon Bola Ahmed Tinubu, agogon shi ƙwaya ɗaya ne, bai taɓa canza shi ba. A saboda haka Kashim Shettima ya ce kawai a tausaya a rungumi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya rungumo alheri ne ga Najeriya. Yana mai buga misali da cewa kamar mace ce mai ciki, alkhairi ta kunso, amma lokacin da take naƙuda za a sha wahala, ta ta kuka da kororoto, amma da zaran ta haihu kuma sai biki da murna da jin daɗi. Yana mai cewa yanzu dai ciki ne kuma naƙuda ake a Najeriya na haihuwar alherin da Tinubu ya tunkuɗo wa 'yan Najeriya. Da zaran an haife, 'yan Najeriya za su ji daɗi. Wannan taron tara ƙasa ga shugaban ƙasa Tinubu kuma na zuwa ne a da lokacin da ɗaya daga cikin gwamnonin tare Najeriya, Gwamna Abdulkadir Bala Muhammad na jihar Bauchi, ya bulle na gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana ba gwamnatin Tinubu ta tunkuɗa Najeriya cikin damuwa. Yana mai cewa idan ana magana ta gaskiya, kamata yi kawai a ƙara aikewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan goron gayyata ya dawo ya shugabanci Najeriya. Da a cewar gwamnan jihar Bauchi, babu yadda za a ce Jonathan ne ke shugabanci Najeriya kuma abubuwa su ci kurkuɗe su lalace irin yadda ake gani yanzu. Gwamna Bala Muhammad da ke jirge jawabi lokacin da wata ƙungiya ta karrama shi tare da mika mai kokon baran ya taka takarar shugaban ƙasa, ya ce ba zai iya taka takarar shugaban ƙasa ba ma damar tsohon shugaban ƙasa Jonathan na son taka takarar shugaban ƙasa. Yana mai cewa Jonathan na da irin abubuwan da zai iya yi wajen ganin ya tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira. A saboda haka idan kuka ji na ce zan yi takara, to Jonathan ne ya janye, ba zai ba. Amma halin haulayin da ake ciki yanzu dai, Jonathan nesa ba kusa ba ya fi Bola Ahmed Tinubu da za a ba shi dama. To sai dai da yake mu dama mun daɗe da baiwa masu mu damar ganin sun turo saƙonni, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa ko ya gyara dai ya sani, haka ko ya bata ya sani. ‘Yan uwa talakawa, shukar da aka sa kuka yi ne kuke girbewa. Sako daga magayakin shika. An ce ka ce ku faɗawa shugaban ƙasa Tinubu, wai ba zai iya waige akan matsalolin 'yan Najeriya ba ne? Kuma mai matasan da suka yi zanga-zanga suka yi ake miƙa su gaban kuliya. Sako daga Hayata Hassan Bomo. Salam daga Alhaji Isiya na Madabba, ƙaramar hukumar Kubau, ya ce talakawa zaɓen gaba ai sai ku yi hattara, tunda kun ga abin da ya faru yanzu. Kawun Lawan zan kafe Kubau ko ya ce muna cigiyar ɗan majalisar mu Shehu Yunusa Fambeguwa ko ya faɗa hannu na gari. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce Allah ya ƙara muku haƙuri. Sakon Abdul ɗan Daura. Salam, haba dai ɗan dutse, a haka kake so ka nemi takarar gwamnan Katsina? A dai gyara kalamai. Sakon Gamba Funtuwa. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga.
Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka batuna shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 1016 ne ga dukkanin masu muzuran matse madafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yan kuda gida ba tsigo su da kan madafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wujugo su da kan madafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro a zurwaje bolan dina baya na ƙara dilim ɗaya hauro biyar ku a dilima na karɓar banan gul'ayi da karɓar bayan haurora da raɓashin laƙalila. Ba ko tabzayin hauro biyawa. Hauro biyawan hauro sun yi tume da dana shi nayyar zube ƙurƙa'un zuwa zurwaju na RPC da hwaihwaiwa mai tumbu hauro na Mallam Bugar na Fafa Lulu. Sai dai duk gawarar jajariya jewa hauro biyawa tundubin yaɗiya da tarara ukwawa na Babu Oje gwanin rawar banjo. Ana ta ba wa rima da tumbiyar mulaka unshe rira a sutal hauro biyan hauro biyawa. Jalla shi fidda hauro biyawa a gargarirar ganja gari. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.